Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan masu fama da matsalar rashin haihuwa. Mai bi wannan rashin haihuwar naki matsalolin infection ne ya yi miki ƙarfi, ke baki sani ba, kuma kin kasa gano kan matsalan. To insha Allah in dai kin dage da yin wannan sinadari, to in Allah ya taimake ki da yardansa zai zama da zaki samu sauƙi a wannan matsala din, har ya zama da kin samu haihuwa da ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha din, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalar rashin haihuwa, ga wani sinadari wanda insha Allah Allah ya taimake su suka dage da jura amfani da shi, to zai zama da sun samu sauƙi a wannan matsala din. Yanda kuwa za a yi shine, akwai wata ciyawa da ake cewa lemon grass, tana nan ana sai da ita ko a Islamic Center ko a wajen masu sai da kayan shayi. In kika je kika ce a baki lemon grass, za a baki ita. Wannan ciyawar ita ake so ya zama na kina jura shan ta, ma'ana ki mai da ita kamar ruwan shan ki, yau da kullun kina sha, yau yau kullun kina sha, ma'ana za ki na iya dafa ta a shayi, kina sha da safe, kina sha da yamma, ki sha da safe, ki sha da yamma. Insha Allah in Allah ya taimake ki in dai kina shan wannan ciyawa ta lemon grass, saboda ita tana wanke mahaifa, tana wanke dattin mara, dattin mahaifa duk tana wanke shi. Don Allah ya taimake ki sai kiga kin samu sauƙi a wannan matsala, kin samu haihuwa ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.